Wancan lokacin ma da ɗan gidan Abubakar Gumi ɗin, zan dawo kan wannan rikicin. Wannan magana da Adamu Adamu ya taɓo mu akan ta ita ce da ya ce a duba juz'i na 2 a cikin shafi na 70 a cikin littafin Ashifa, kuma da ya ce Ashifa ya ce ta Alqadi Iyad. To duk duniya dai ita kenan ƙwaya ɗaya, Ashifa ta Alqadi Iyad, wanda yake Alqadi Iyad, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ba fa na yanzu ba ne jama'a. Alqadi ga cikakken tarihin shi a duk inda ainihin aka buga wannan littafi, zaka samu cikakken tarihin shi, lokacin rasuwar shi, lokacin haihuwar shi, da duk abin da ya biyo bayan waɗannan. Shine kaga dai masana suka ce an haife shi ne a hijira na da 496. Ya rasu ne hijira na da 500 da ainihin 44. 544. Ɗan makaranta, ku yi lissafi. A yau za ka ga shekarar shi nawa da rasuwa? Yau hijira 1434. Kawai za ka sa minus 544, zai zama shekara 810 kenan. Ku duba da kyau, ‘yan makaranta, ku yi lissafi, haka ne? 1434 minus 544. Huh? 890. Yau shekarar shi 890 da rasuwa. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Adamu Adamu ya yi ƙarya. Ina faɗin wannan ne a matsayina na mai karatun hadisi, sannan kuma a matsayina na nema ɗan jarida ne, kamar yadda a farkon column ɗin shi ya bayyana cewa shi ɗan jarida ne. Ya yi ƙarya. Bature ya koya mana aikin jarida, amma Bature ya ja mana kunne game da ƙarya a cikin aikin jarida, balle ƙaryar da za ta zama published, balle ƙaryar da za ta zama spreaded to the general public, wadda za a yada ta ga al'umma. Adamu Adamu ya yi ƙarya. Domin Adamu Adamu cewa ya salati fati tana nan a cikin littafin Ashifa, Alqadi Iyad ya kawo ta a juz'i na 2 shafi na 70. Da muka duba Ashifa a inda Adamu Adamu ya faɗi, sai muka ga ba salatul fati ba ne. Wani salati ne daga Sayyidina Ali, kuma Aliyu bai danganta shi daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. A ciki aka samu dacewar wata kalma da ta zo a ƙarshen salatul fati ta daidai da kalmar da Sayyidina Ali ya faɗi, ita ce Allahumma bahil mad'uwat wa baril masmukat ij'al sawabiqa salawatika wa nawami barakatika wa zawaid tahiyyatika ala abdika wa rasulika Muhammadin al-Fatih lima ughliqa. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ɗauko wannan nau'in na salati ya kawo a cikin littafin Sifatu Sala a tsakiya, a inda yake wa wasu raddi dangane da cewa salatin Annabi ba a ƙarawa da sayyidina, sai ce domin ga Aliyu ma yayi, sai kawo wannan. Wannan ba ita ce salatul fati ba, Adamu Adamu, domin kai da kanka ka rubuta a shafin column ɗinka cewa salatul fati ita ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, har zuwa ƙarshen yadda ka rubuta cikakken lafazi na salatul fati, wanda yake babu wannan a cikin Ashifa. Kuma Adamu Adamu, idan kai da ba jahilin ɗan jarida ba ne, yaushe za ka ɗauko salati fati saboda rashin kunya da ƙarya ka ce tana cikin ainihin Ashifa, bayan Ƙudubul Bakari As-Siddiqi, wanda shi ne ya fara kawo salatul fati duniyan nan, duka duka yau bai wuce shekara 220 ba da kawo ta, kuma ka ce ta zo a cikin littafin shekara 800?
Ba shi a cikin aikin jarida, ba haka ake aikin jarida ba. A cikin aikin jarida akwai aiki da tunani da nazari. Ma'ana, Qutbul Bakri As-Siddiqi mutumin ƙasar Masar, a cikin ƙarni na 11 ne zuwa na 12 ya ƙare rayuwar shi, dudu dudu wuce shekara 200 da ƴan mutsa-mutsai ba. Shi ne kawo Salatul Fati. Shi ne ce an yi mishi wahayinta a wata takarda ko kyalle na haske a cikin bacci yau shekara 200 da ta gabata. Gaba ɗaya, that was the first history that marked the introduction of Salatul Fati into the history of Sufism. Ranar farko kenan ta kawo Salatul Fati a duniyar sufanci, shekara 200 da ta gabata. Yaushe kuma za ta koma a ruwaito ta a cikin littafin Ashifa na Alqadi Iyad? Adamu Adamu, ka koma ka binciki karatunka na aikin jarida. Kuma kenan yanzu Adamu Adamu, dama rubuce-rubucen column da kake yi da references da kake bayarwa, ashe haka kake buga kan yan boko without verification, without authentication, ba tare da ka tabbatar ka tantance ba. Yanzu jama'a, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq tayi daidai da Allahumma bahil mabiyat wa bar al-masmukat, ij'al sawabiqa salawatika wa nawami barakatika wa zawaid tahiyyatika ala abdika wa rasulik Muhammadin al-Fatih lima ughliq. Kalmomin ƙarshe ne suka yi daidai fa kawai, kuma wannan larabci ne, larabci ne kawai, wancan ya tsara nashi, wancan ya tsara nashi, sun yi daidai. Yanzu Sayyidina Ali shi ne dawo ya koyi Salatu Fati a wurin Qutbul Bakari, Alqali Iyad kuma ya ruwaito ta. Wace irin dirkaniya kenan? Ko kuwa Alqali Iyad ne ya dawo bayan rasuwar shi da kusan shekara 600, 600, ya dawo ya ruwaice ta, ya kawo ta a cikin littafin shi? Wannan dirkaniya ce. Da haka mu ba za mu shiga cikin wannan jidali naku ku ɗan ɗariƙa stroke Shi'a da wannan ruɗani da ke tsakaninku da malaman Izala ba. Ku ba za mu shiga ba. Amma mu abin da muke cewa, kai Adamu Adamu, kayi ƙarya. Aliyu bai ruwaito Salatul Fati ba. In dai Salatul Fati ce irin wadda kai a shafin ka, to ƙarya kake yi, Aliyu bai ruwaito ta ba. Kuma ni Muhammad Awal Adam Albani ni nake muƙabalanta ka haka. Ka zo ka buɗe littafin Ashifa taka da ke ɗakin ka da ka ce mana juz'i na 2 shafi na 70, ka zo ka kawo mana inda maganar take dangane da cewa akwai Salatul Fati irin wannan da kai a Shifa. Ƙarya kake. A Shifa mun karanta ta, an karantar da mu ita tun muna yara. Shi yasa ka ji wannan salatu ras na haddace shi kamar yadda na haddace Fatiha, babu rawa, no shaking. Saboda haka wannan mu shine point of challenging, point of correction, shine point na farko. Ba Salatul Fati bace irin wadda ka faɗi, to ba ita ce a cikin Ashifa ba. Point na biyu, kana cewa ne yanzu Alkali Iyad da ya rasu a cikin wannan zamani, karni na 5, ya koma ya yi riwaya daga wa? Daga Qutbul Bakri As-Siddiqi, wanda shi kuma ya rayu ne a karni na 11, wanda ya rayu karni na 5 zuwa na 6, ya koma ya yi riwaya daga wanda ya rayu a cikin karni na 10 zuwa na 11. Ka koma ka binciki iliminka dangane da harkar jarida. Shi yasa muke cewa matasa ku tashi ku karatu. Irin waɗannan marasa kunya suna nan suna rubuce-rubuce, ba ruwanmu da content ɗin abin da kuke rubutu na ruɗanin siyasar ku. Amma mu abin da muke cewa, ilimi da kuke taɓowa, ƙa'idar ilimi da kuke taɓowa, sciences da kuke taɓowa, shine yake nuna rashin quality na gaske dangane da asalin abubuwan ma da kuke gina ilimin akai. Domin ya zama kaji irin shirman da ya gina akai, abin da ya kora akai.